Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
To Hafiz, tawagar Isra'ila ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar leƙen asiri ta Mossad tana birnin Paris domin tattauna nufin samar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Jami'ai Ukraine sun ce wani jirgi mara matuki na ƙasar Rasha ya kai hari a wani gini da ke birnin Odessa mai tashar jiragen ruwa da yammacin jiya Juma'a. Haka kuma za a ji cewa yau Asabar magoya babbar jam'iyyar adawa ta Malawi DPP sun yi gama da wasu ake zargin magoya bayan jam'iyyar da ke mulki ne, Congress Party.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin Najeriya na ɗaukan matakan farfaɗo da darajar naira akan dala Amurka.
An samu kusa da biliyan biliyan ɗin Amurka, kusa da biliyan 30 na yadda sun amince cewa lalle wannan kuɗi za a shigo da shi, za a zuba su a Najeriya domin a samu a gyara tattalin arzikin Najeriya, a samari da 'yan mata duka samu aikin yi.
Sannan za ku ji cewa a Ghana manoma koko na ci gaba da kokawa kan wata cuta da ke lalata musu gonaki.
Koko yɛ bere ne nyinaa yareɛ wɔ.
Ku kalli koko ɗina, duka ya lalace, har in ba taimaka mana ba za mu iya daina wannan sana'a.
Bayan nan muna tafa da shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri ya shirya zai gabatar. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Tawagar Isra'ila ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar leƙen asiri ta Mossad ta Isra'ila David Barnea tana birnin Paris domin tattauna da nufin samar da hanyar sakin sauran mutanen da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su. Yau Asabar masu shiga tsakani a birnin Paris na ƙasar Faransa suna aiki don tabbatar da tsagaita wuta a Gaza da fatan daƙile farmakin da Isra'ila ke kaiwa a kudancin birnin Rafa da ke kudancin Gaza, inda sama da mutane miliyan 1 ke fakewa. Sojojin Isra'ila sun kai hare-hare sama da 70 tun daga ranar Juma'a a wurare daban-daban a Gaza da suka haɗa Deir al-Balah da Khan Yunis da kuma Rafa. Ma'aikatar lafiya ta Hamas a Gaza ta faɗi yau Asabar cewa akalla mutane 92 ne suka mutu a hare-haren. Isra'ila ta ce za ta kai hari a birnin idan ba a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ba nan da nan ba. Washington ta buƙaci ƙawarta da kada ta yi hakan, tana mai gargaɗin cewa irin wannan harin zai janyo asarar fararen hula. Jami'ai Ukraine sun ce wani jirgi mara matuki na ƙasar Rasha ya kai hari a wani gini da ke birnin Odessa mai tashar jiragen ruwa da ke kudancin ƙasar da yammacin jiya Juma'a, inda ya kashe akalla mutum guda tare da jikkata wasu da dama. Sojojin sun ce an harbo jiragen Rasha marasa matuki a Odessa a lokacin da harin da aka kai da daddare. Harin na baya bayan nan da ya zo ne a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen yammacin duniya ke shirin hallara a Kiev, babban birnin ƙasar ta Ukraine, domin cika shekaru 5 da mamayar Rasha, 2 da mamayar Rasha. Shugabannin da suka haɗa da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen da Prime Minister Italiya Giorgia Meloni da Prime Minister Belgium Alexander De Croo da Prime Minister Canada Justin Trudeau sun yi tafiya da dare zuwa wato zuwa Kiev da jirgin ƙasa. Ukraine ta buƙaci ƙawayenta na yamma da su ci gaba da bada taimakon sojin da ta dogara da shi domin kare kanta. Magoya bayan wato manoma da suka fusata sun koma birnin Paris akan traktocinsu a jajiberin wani babban baje kolin kayayyakin noma a babban birnin ƙasar Faransa, a wata sabuwar zanga-zangar neman ƙarin goyon bayan gwamnati da samar da dokoki masu sauƙi. Taraktoci da dama ne suka shiga cikin birnin Paris cikin lumana a ranar Juma'a, ɗauke da tutoci daga ƙungiyar manoman da suka gudanar da zanga-zangar. Masu zanga-zangar sun yi taho mu gama da taraktocinsu akan wata gada da ke kan kogin Seine tare da husumiyar Eiffel a baya. Daga baya sun taru a wani fili da ke tsakiyar birnin Paris. Zanga-zangar ta baya-bayan nan dai ta zo ne makonni 3 bayan da manoma suka ɗage shingayen da suka yi a kusa birnin Paris da kuma wasu wurare a Faransa, bayan da gwamnati ta yi wato ta yi tayin sama da euro miliyan 400 domin magance ƙorafe-ƙorafen nasu.
To nan ba da jimawa Sarfilu zai kawo mana ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Tashin farashin dala kan naira na daga manyan dalilan kunci a tsakanin talakawan Najeriya da hakan ya ƙara ta'azzara bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi a bara.
Har yanzu mizanin tsallake talauci na Majalisar Ɗinkin Duniya na samun dala 1 a wuni bai canza ba, amma dala 1 ba za ta iya ƙosar da mutum ɗaya ba. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Nasiru Adamu El-Hikaya ya aiko mana.
Wannan bai kai wanda zaka tsaya kana wanda ya iyayen wani kamar ya iyayen sai.
Don Allah bai kai haka.
Wallahi suna sa sha mai nan, wallahi kowa ya gana.
Allah
Nan wasu ne da kuncin tattalin arziki ya addaba ke musayar kausasan kalamai yayin da suka biya kuɗin sufuri mai tsada da hakan ya sanya su ƙarancin yi wa juna uzuri. Shugabannin kasuwar canji da jami'an yaƙi da cin hanci EFCC ke zargi da tashin dala sun nuna farin ciki ga toshe kafar sadarwar yanar gizo da ke jagorantar saye da sayar da kuɗin na ƙetare. Abubakar Abdullahi Dauran shine shugaban kasuwar canji ta Abuja.
Dan canji bai aje dala, masu aje dala sun sani, amma mun nuna ma gwamnati sako kuma ya kai gare ta. Wani platform ne ya buɗe, ana ce mashi Binance. To shi Binance ɗin nan, mutane su sani, ba a Najeriya yake ba, a China yake. Su kuma mutanen mu na Najeriya suna bi ne. Platform ne, yana da website nashi, shi ke sakin farashi kullum. Ya ga dama kamar crypto ne, idan ya sake ta ya ce 540 yanzu, zuwa an jima sai ya dawo ce muku 545, ko ya dawo ce muku 530. Yana tafiya yana kada ku, yana ba wasu riba, yana kada wasu. Mun kuma 'yan Najeriya sai mu ɗauke shi kamar shine farashin na kasuwa. Ba a nan suke ba, ba su ma a Najeriya, baka san inda zaka same su ba.
Gwamnatin Najeriya ta ce tana bin matakan samar da wadatacciyar dala ta hanyar masu zuba jari na ƙetare. Muhammad Idris shine ministan labaru na Najeriya.
Duk wannan abubuwa da ake kaga yanzu ana magana sai a ce maganan dala, maganan dala. To idan mutane ba su shigo da wannan dala, aka zo aka sa zuba hannun jari a nan, aka samu aka bunƙasa ayyuka da na noma da kuma na masana'antu da kuma na kere-kere da sauransu, kaga ba za a cimma wannan buri ba. To a taƙaice wannan ma'aikata abun take son ta yi shine ta jawo mutane. Already ka ma riga ka ji cewa an samu kusa da biliyan biliyan ɗin Amurka, kusa da biliyan 30 na yadda sun amince cewa lalle wannan kuɗi za a shigo da shi, za a zuba su a Najeriya domin a samu a gyara tattalin arzikin Najeriya, a samari da 'yan mata duka samu aikin yi.
Masanin tattalin arziki a Abuja Yushau Aliyu ya ce face an koma aiki da naira a cikin gida wajen hada-hadar kasuwanci da dillalin ƙetare ne da rage dogaro da shigo da kaya daga ƙetaren, za a iya cimma muradin dawo da darajar naira.
Gwamnati sai ta do ta bunƙasa to kasuwanci a cikin ƙasan, banda haɓaka abubuwan da ake faruwa to na harkokin kasuwanci, sai an haɓaka shi da doki da kuɗin ƙasar Najeriya, sai an rage abubuwan da ake da daloli a cikin ƙasan. Misali, ga kamfani kaza ya ce sai an biya shi kuɗi da dala haka kawai a cikin Najeriya. Dole sai an ci gaba da amfani da kuɗaɗen Najeriya wajen kasuwanci a cikin ƙasan.
Kamar yadda waɗanda ake zargi da zama 'yan barandan da farashin dala ta yanar gizo, haka ma wasu 'yan ƙasa ke yada bayanan saukar dalar da zummar hakan ya yi tasiri kan farashin da bashi da tabbas. Yanzu dai kusan duk muhimman kayan masarufi sun ninka kusan sau uku. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El-Hikaya da wannan rahoton. Nan gaba kaɗan a cikin shirin za ku ji yunkurin da ƙasar Ghana ke yi wajen farfaɗo da noman koko. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Yau Asabar magoya bayan babbar jam'iyyar adawa ta Democratic Progressive Party ta Malawi, DPP, sun yi arangama da wasu da ake zargin magoya bayan jam'iyyar da ke mulki ne, Malawi Congress Party, da ke neman tarwatsa faretin da 'yan adawa suke yi akan tituna. Sun samu raunuka kuma an lalata motocinsu a Lilongwe, babban birnin Malawi, lokacin da ake zargin magoya bayan jam'iyyar Congress Party ta Malawi ɗauke da makamai sun hana su yin zanga-zanga a tituna. Suna riƙe da adduna da gatari da sauran makamai. Jami'an jam'iyyar DPP sun ce an gudanar da faretin ne domin wayar da kan jama'a muhimmancin yin rijistar zaɓe mai zuwa na 2025 da kuma samun katin zama ɗan ƙasa. Sai dai kuma taron ya katse yayin da wata motar ɗaukar kaya ta sauke wasu mutane ɗauke da adduna da abin rufe fuska da makamai a kusa da wani gidan mai inda magoya bayan jam'iyyar DPP suka taru a shirye-shiryen faretin. Jami'an DPP sun ce kimanin magoya bayan DPP 25 ne suka samu raunuka daban-daban, kuma an garzaya da su babban asibitin Kamuzu. Ƙasar Iran na fama da zanga-zangar 'yan kwadago a daidai lokacin da ake gudanar taron shekara-shekara kan ƙarin mafi ƙarancin albashi don ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa. Amma duk da haka matakin bai haifar da wani tashin hankali na gwamnati ba irin wanda ya murƙushe wata ƙungiyar kare hakkin mata shekara guda da ta wuce. Ɗaya daga cikin zanga-zangar ma'aikata a Jamhuriyar Musulunci ta gani a makonnin baya-bayan nan ta haɗa da yajin aikin ma'aikatan ƙungiyar masana'antar ƙarafa ta Iran a birnin Ahvaz wato Ahvaz da ke kudu maso yammacin ƙasar. A wani shafin Telegram da ke alaƙa da ma'aikatan ta wallafa hotuna da bidiyo da suka nuna da dama daga cikinsu sun taru a wajen masana'antar ƙarafa daga ranar Talata zuwa Alhamis domin yin tur da abin da suka ce ko kuma suke ganin ya karya alkawarin gudanarwa na inganta yanayin aikinsu da kuma dakatar da wasu abokan aikinsu. Daga ƙarshe, akalla mutane 15 ne suka mutu yayin da 44 suka jikkata sakamakon wata gobara tashi a wani gini a birnin Nanjiang na gabashin ƙasar China, kamar yadda hukumomin yankin suka sanar a yau Asabar. Gobara ta tashi ne da sanyin safiyar Juma'a, kamar yadda jami'ai suka bayyana a wani taron manema labarai, inda bincike na farko ya nuna cewa gobarar ta tashi ne a bene na farko na ginin, inda aka ajiye kekuna masu amfani da wutar lantarki. Ginin yana a gundumar Yuhuatai da ke Nanjing, birni mai mutane sama da miliyan 8 da ke tazarar kilomita 260 daga arewa maso yammacin birnin Shanghai. An kashe gobara da misalin ƙarfe 6 a agogon safe, wato agogon ƙasar, kuma an kawo ƙarshen aikin bincike da ceto da misalin ƙarfe 2 na rana, a cewar hukumomi.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Wani rahoton baya-bayan nan da hukumar kula da koko ta ƙasar Ghana, wato Cocoa Board, ta fitar ya yi nuni da cewa yawan koko da Ghana take fitarwa ya ragu zuwa metric ton 600,000 a bara, bayan da ya kai tan miliyan 1.048 a shekarar 2021, abin da ya ta'allaka da fasa kauri ba bisa ka'ida ba da ɓullar wani nau'in cuta da ke lalata gonakin koko, wato swollen shooting a turance, da haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba da dai sauransu. Wakilin Hamza Adam ya ziyarci wasu manoman koko a yankin Ashanti na ƙasar Ghana domin gano illolin da cutar ta yi wa gonakinsu, kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Ɛkɔ yie.
Ama Boatima na ɗaya daga cikin mata manoman koko a yankin Ofinsu da ke jihar Ashanti na ƙasar Ghana. Ama na cikin fargaba matuka bisa yiwuwar ba za ta iya samun yawan amfanin gonarta na koko ba sakamakon ɓullar wani nau'in cuta mai suna swollen shoot da ta addabi gonarta. Ama da take dukufa akan wannan sana'a wajen ciyar da iyalinta ta ce za ta iya daina wannan sana'a har in bata samu tallafi na maganin murƙushe wannan cuta da ke lalata gonarta ba.
Koko yɛ bere ne nyinaa yareɛ wɔ mu.
Ku kalli koko ɗina, duka ya lalace, har in ba taimaka mana ba za mu iya daina wannan sana'a sabida ba ma samun amfani daga ciki.
Obi koraa sɛ ɔmmɛte afuo no a.
Wani rahoton baya-bayan nan da hukumar kula da koko ta ƙasar Ghana, wato Cocoa Board, ta fitar ya nuni da cewa yawan koko da Ghana take fitarwa ya ragu zuwa metric ton 600,000 a bara, bayan da ya kai tan miliyan 1.048 a shekarar 2021, abin da ya ta'allaka da fasa kauri ba bisa ka'ida ba da bullar wani nau'in cuta da ke lalata gonakin koko, wato swollen shoot a turance, da haƙar ma'adanai ta barauniyar hanya da dai sauransu, matsaloli da ke ci gaba da durkushe sashen. Masu ruwa da tsaki a sashen koko a ƙasar daina ganin ya kamata da gwamnati ta hanzarta ɗaukan matakai ko kuma matsalar ta ta'azzara. Nana Buwatin Bunsu, shugaban ƙungiyar manoman koko a Ghana, ya faɗa wa Muryar Amurka cewa matsala ce babba, kuma har in gwamnati bata ɗau matakai a kai ba, da ma wasu sauran matsaloli ciki har da inganta yanayin aikin su manoman koko a ƙasar, to akasarin su za su daina aiki.
Government should also see that our challenges will be addressed.
To sai dai a wani ɓangare na neman farfado da wannan matsala da ke addaban sashen samar da koko a ƙasar Ghana, hukumar koko ɗin ta Ghana Cocoa Board ta samar da rancen dalar Amurka miliyan 200 daga Bankin Duniya. Kuɗin da ta ce za ta zuba a wannan sashen domin ganin an farfado da ita, in ji mataimakin shugaban hukumar a sashen gudanarwa ta Cocoa Board, Emmanuel Opoku. Malam Suleiman Wufi mai sharhi ne kan harkar samar da koko a yankin yammacin Afirka. Ya ce ko shakka ba wannan mataki da hukumar koko ta ƙasar Ghana ta ɗauka shine mafi a'ala, saboda cutar koko ɗin nan.